Ta'aziyya zuwa ga iyayenmu da yayinmu na rasuwan ɗaya daga cikin aminanmu, Malam Bakar Sadiq Pharmacy. Duk da jiya muna nan tare da su darakta na Hisba. Wannan tawaga da kuka gani kwamiti ne na masallacin Miyatti, wanda shi Malam Sadiq ɗaya ne daga cikinmu a wannan masallacin, wanda yake ba da gudunmawa ɓangarori daban-daban. Tare da mu akwai shi babban limamin masallacin, wanda baya buƙatan gabatarwa, Sheikh Adam Muhammad Albani, wanda jiya shigo gari. A ɗabi'a Malam Albani, kamar yadda muka sani, jiya mun yi magana da darakta, in ba irin wannan rasuwan ba sai kwana 3 bai fito ba, saboda akwai gajiya. Amma saboda mahimmancin shi wanda ya rasu a wurinmu, muka tsara cewa kwamitance daga masallaci ya kamata a haɗu a zuwa gabatar da wannan ta'aziyya. Sannan akwai ɗaya daga wasu daga cikin limaman wannan masallaci, akwai shi Professor Abubakar Talle na tare da mu, ga Malam Mursala Kaugama, ga kuma wasu daga cikin aminanmu, Professor Dr. Abdullahi Baffa Garkuwa da sauran 'yan uwa duka daga kwamitin masallaci Miyeti, wanda ba sai an kira sunan kowa ba, duka da an san mu. Wannan shine abin da ke tafe da mu, ta'aziyya da addu'a da kuma nasiha a gare mu gaba ɗaya, wanda zan miƙa abin maganan zuwa ga shi imam, insha Allah yayi a madadin mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya ji shi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ba 'yan uwan shi da mu gaba ɗaya hakurin wannan rashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alqur'ani yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi za mu ci gaba da jarrabar ku daga cikin abubuwa da suka shafi tsoro, da abin da ya shafi naƙasu a cikin abin da ya shafi kayan abinci, da naƙasu abin da ya shafi rai da lafiya, da duk wata tawaya. Allah ya ce idan muna yi muna kuna rayuwa, dole za mu dinga jarrabar ku da waɗannan. Amma sai Allah ya ce ku yi albishir ga masu haƙuri. Su wane ne? Su ne wanda in musiba ainihin wato ta same su, za su ce lalle mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Allah maɗaukakin sarki ya kira mutuwa musiba, kuma tabbas mutum ba zai gane wato mutuwa musiba ba ce sai idan aka yi masa mutuwa kwatankwacin irin wannan. Daga nan zaka tabbatar da ambatonta da Allah ya yi da cewa fa asabatkum musibatul maut, wato sai musibar mutuwa ta same ku. To daga nan zaka gane lalle mutuwa musiba ce. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya tabbaye mu: a hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Shin mutane suna tsammanin dan kawai sun ce sun yi imani da mu za mu bar su, ba za mu dinga jarraba su ba? Allah ya ce hakika mun jarabci waɗanda suka zo kafin ku. Allah yana yin haka ne don ya tabbatar da waɗanda suke da gaskiya a cikin imaninsu da kuma waɗanda suke maƙaryata ne a cikin imaninsu. A Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, ga duk wanda ya san mu, kusan za mu iya cewa da mu ya san shi, shi ma kuma da shi ya san mu. Ma'ana duk wanda ya san mu, ya san da'awar mu, ya san kaiwar mu da kowar mu, ya san tare da Malam Sadiq Pharmacy muke yin. A bana mantawa, ni ɗin nan ni na fara jin labarin Malam Sadiq Pharmacy, kuma na zo har anguwan nan na nemi inda yake majalisin karatun shi. Farkon alaƙa ta da shi, ni na fara zuwa har inda yake. Na zo masallaci na same shi yana karatu. Bayan idar da karatu na gabatar da kaina, na ce ni ne wani kaza, ina da labarin ƙoƙarin da kake yi, sai na ga ya kamata na zo mu haɗa tafiya domin tafiyar mu ta zo ɗaya. Yayi mamaki, ya ce yanzu malam kai ɗin ne da kanka ka zo har guri na? Nace ƙwarai da gaske. Yace malam na gode. Nace masa a'a, ai Abokin da'awa neman ɗan uwansa mai abokin da'awa yake yi. Ai shi hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole ka nemi abokan tafiya da abokan marawa da za ku dinga yi tare. Daga lokacin da Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah har zuwa yau, wallahi akwai halayya wanda dama ana so in mutum ya rasu a dinga bayyana halayensa masu kyau da abubuwan da suke masu daraja gare shi, wanda wannan yakan sa ainihin wato mala'iku da suke doron ƙasa su dinga amsa waɗannan maganganu gare shi, suna mika su zuwa ga Allah, wanda wannan da shi kuma Allah zai masa hukunci. Muna fata Allah ya masa hukunci da zai kai shi zuwa ga aljannar Firdausi. Malam Sadiq mutum ne wanda bai da fushi da ainihin wato nunkufurci, mutum ne mai wankakkiyar zuciya. Da kuke ganin sa ba wai ba a masa ba daidai ba ne ba, ba wai bai da makiya ba ne ba, ba wai bai da mahassada ba ne ba. Wallahi tallahi, ni dai a sani na da waɗanda muke cikin mu'amala, ban ga mutumin da Allah ya jarrabe shi da makiya da mahassada ma irin Malam Sadiq masa. Yana da makiya fiye da duk yanda kuke tsammani. Duk yanda kake ga ana ta ɗora karatuttukansa, ana ta kaza da kaza, ana ta jawabi, wallahi tallahi na sani Malam Sadiq yana daga cikin masu jarabta ta hanyar makiya da mahassada. Yakan taka ya je har gida gurina ya karanta mu matsalolin shi, ya nemi shawarwari a gurina, in ba shi shawara. Kuma mutum ne wanda yake ɗaukar gaskiya ba tare da ya ji ɓacin rai ba. Duk abin da Malam Sadiq ya ka kira shi ka zauna da shi ka karanta masa, wallahi hannu in akwai goma goma, ba wai biyu ba, to hannu goma goma zai karɓi wannan magana kuma zai yi aiki da ita daidai gwargwado. Last magana ta da shi kafin ya kwanta rashin lafiya, wani bidiyon sa na gani, sai na kira shi, suna hanyar Bauchi ne ina jin, ko suna hanyar ina ne za su yi tafiya. Sai na ce masa, ni kan ba mun yi magana da kai akan abu kaza ba, ba sai na bayyana ba. Na ce, ya aka yi na sake ganin wannan bidiyon? Sai ya ce, ayya wallahi malam, wannan bidiyon shekararsa kusan 2 da wani abu, kusan shekara 3, tsohon bidiyo ne malam ka gani. Ai tun da ka ce mun kan na sake maganar kaza, wallahi malam daga nan ban sake yi ba. Sai da na ji kunya ne kaina da na kira shi akan abu, saboda na ɗauka abu ne wanda abu nan recent abu wanda kwanan nan ya faru. Wannan ina faɗa ne don mu gane irin halaye da ɗabi'un da yake da su masu kyau na mu'amala da mutane. A sannan daga cikin halayen Malam Sadiq da na sani akwai kyauta da alheri. In dai kyauta da alheri tana kai mutum aljanna, to ni ina ga Malam Sadiq ya samu ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kai mutum aljanna. Abin da ya mallaka ba nasa ba ne. Wallahi inda a ce Malam Sadiq abin da yake samu yana amfana da shi shi kadai, wallahi yanzu da ba ƙaramin multimillionaire ba ne wallahi. To amma ya samu ya kashe wa ƴan uwansa, kashe wa iyayensa, ya kashe wa ɗaliban ilimi, ya kashe wa masu da'awa, ya je ya yi aikin alheri ma baka sani ba, da dai sauransu. Wanda wannan duka yana daga cikin ɗabi'unsa da mu muka sani, wanda mun kusance shi, shi ma ya kusance mu. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Malam Sadiq ya canja wasu motoci, wasu ma ya saya musu mota a ɗan ƙaramin arzikin da Allah ya bashi. Wasu ya saya musu mashin, wasu ya canja musu mashin a ɗan ƙaramin arzikin da Allah ya bashi. Har yanzu bai wuce ɗalibi ba, kuma bai wuce mai nema ba, ba mai kuɗi ba ne, amma zuciyarsa cike take da yin alheri ta ko ta ina. Sannan kuma harkar magungunansu da yake yi, mafi yawanci zaka samu wanda yake bawa magani wallahi ba kuɗin su yake karɓa ba, musamman waɗanda suke tare da shi. Muna addu'a waɗannan halaye nasa Allah madaukakin sarki ya sa su bi shi kuma su zamanto masa alkhairi a gobe kiyama. Sannan ɗan uwa mu sani, mutuwa wa'azi ce, mutuwa wani ɓangare ne na da zai sa mutum ya shiga taitayinsa. Mu zauna da junanmu lafiya, mu yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa tsakankaninmu, mu mu'amalanci juna da mu'amala ta alkhairi, mu'amala mai kyau, wanda wannan zai sa mu samu mu gama da duniyar nan lafiya. Duniyar nan ba komai bace. Na ga huɗubar Malam Ahmad jiya da yayi game da mutuwa da kuma yadda Malam Sadiq cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, lokaci ɗaya kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Malam Sadiq wata 3 da suka wuce babu wanda ya tsammanin Malam Sadiq zai kwanta ma rashin lafiya balantana ya rasu. Babu wanda ya tsammanin wannan. Kowa ya yi tsammanin bawan Allah ne yadda Allah ya masa wani irin tashi lokaci guda, ya taso da hamasa da ƙoƙari da karatuttuka da harkar sana'a da harkarsa ta nema da mu'amala mai kyau da shawarwari da yake bawa ma'aurata da abubuwa waɗanda suke gasu ga kamar su masu kyau. Wallahi ba wanda ya tsammanin wannan bawan Allah a kan kankanin lokaci Allah zai ɗauki rayuwarsa. Amma Kafin ka ce kwabo, yau ga Malam Sadiq mu muna raye, shi kuma yana lahira. To haka mu ma wallahi ba dawwama za mu ba, wallahi tallahi ba dawwama za mu ba. Da a ce duniya tana dawwama ga wani ɗan adam saboda darajarsa, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, da annabi yana nan yana raye kuma yana nan yana wanzu a cikin mu. Saboda haka mu mu'amala mai kyau tsakaninmu da Allah, sannan mu mu'amala mai kyau tsakaninmu da abokan zama, mu yi haƙuri. Babu wani ɗan adam da baya kuskure, ba wani ɗan adam da baya laifi, sai dai na wani ya fi wani. Kuma duk wanda za ka yi mara adalci, ka duba alkhairansa ya fi matsalolinsa, to ka masa insafi, ka kau da kai daga matsalolin, ka dinga faɗin alkhairansa ya fi akan matsalolinsa. To amma yau mun waye gari taqdimul hasanati ala sayyi'at yana ƙoƙarin barin cikin mu. Kullum bibiyar juna muke da damuwoyin juna da matsalolin juna. Haka al'udhru an badiratin, yi wa juna uzuri cikin gaggawa, yana nema ya bar cikin mu. Daga mutum yayi abin da ya kai ai magana, da wanda bai kai ai magana ba, da wanda ya tabbata kuskure ne, da wanda akwai ma tattaunawar malamai game da kuskuren wannan abu, za ga an yi hujumi akan shi, ana ta abubuwa waɗanda ba su da kyau. Wannan nasiha ce da wanda suke hasada da Malam Sadiq Pharmacy, da wanda suke zaune da shi lafiya. To yau da ya bar shi, ya bar kowa ya tafi. Kuma duk abin da ka san ka masa wanda yake daidai ne da ma wanda ba daidai ba, wallahi ka jira Allah sai ya kafa muku mizani na awo a gobe kiyama, kuma sai ya muku hisabi. Tunda wala Allah idan ka mar abin da ba haka ba, ai baka nemi yafiyar shi ba, haka kuma ya tafi lahira. In kuma abin alheri kai, wannan kan baka da matsala. To kaga ashe gyarawa tsakaninmu da juna wajen kyakkyawar mu'amala ita ce kaɗai maganin matsalolinmu. Amma duk abin da za mu munana mu'amala tsakaninmu da juna, wallahi mu jira. Kuma shi haƙƙi na Allah ma ya fi sauƙi ka ɗauka ka zauna lafiya wallahi, sama da haƙƙin ɗan adam abokin zama. In ka ɗauki haƙƙin abokin zamanka kuma ka tafi lahira ko ya tafi lahira ba ku samu kuka wanye lafiya ba, wallahi za ka yi yaba wa zaƙinta a ranar tashin alkiyama. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu zamto masu mu'amala mai kyau, mu zamto masu haƙuri, mu zamto masu kai zuciya nesa game da dukkanin al'amura da suke faruwa a tsakankaninmu. Wannan zai taimaka matuƙa gaya wajen mu ga cewa mun ainihin wato kyautata alaƙa tsakani ko mun samu rahama. Daga ƙarshe, a matsayin Malam Sadiq da ɗan kasuwa, ta iya yiwuwa akwai mu'amaloli na cinikayya da yake ga tsakaninsa da ainihin wato mutane, wanda wannan cinikayyar ta zamto akwai wani abu ko na bashi ko na wani abu. Malam Sadiq ba wai iya Najeriya kaɗai ba, international businessman ne. Ya je ƙasashe da yawa irin su Saudiya, irin su Ghana, irin su Benin, irin su Kamaru, irin su Sudan da dai sauransu. A wasu gurare ma, kamar yadda muka yi magana da shi, ya nemi kafa cibiyar kasuwancinsa a waɗannan gurare. To amma dai har yanzu ba mu da wani bayani da ya fito cewa akwai wani shago da ya buɗe a wani guri wanda ya saka wasu suke kula. Muna kira ga musamman ƴan uwansa wanda suke tare da shi a cikin harkar kasuwa da su yi ƙoƙari su binciko ire-iren waɗannan abubuwa. Na farko dai bashi wanda ake bi shine wanda babbar damuwa. Na biyu shine wanda shi yake bi. Mu wanda ake bin sa shine damuwar mu. Da Allah a faɗa mana ko nawa ne, in Allah yadda Allah ya mana hanyar da za mu bi mu biya bashin da ake bin Malam Sadiq insha Allah ta'ala. Muna sanar da wannan tunda media kowa zai gani. Muna roƙo duk wanda ya san yana bin sa wani bashi ko wata hulɗa ta kasuwanci ta shiga tsakaninsu ba a gama warwarewa ba, abu ya zo ya faru, da Allah ya gaggauta sanar da mu ko makusantan mu. In Allah da labari zai iso kuma za mu san matakin da za mu ɗauka. Wanda kuma Allah ya sa shi Malam Sadiq ne yake bin sa bashi ko ta hanyar wata hulɗa ta kasuwa ko wani abu, to wannan muna kiransa da ya ji tsoron Allah ya fitar da wannan haƙƙi na wannan bawan Allah, dan yana da masu gadon sa, yana da waɗanda su ne suke tsaye a kansa, yana da mahaifiyarsa tana nan a raye, yana da matansa, yana da ƴaƴansa wanda su ne masu cin gadon shi. To lallai ya dawo da wannan haƙƙi domin ganin cewa an mayarwa wanda suke da haƙƙi akan wannan. To sannan idan akwai wata wasiya da Malam Sadiq ya bari, wanda wannan wasiya tana da ƙa'idoji kafin zartar da ita, sai an bincika in ta cika waɗannan ƙa'idoji, to muna so a matsayin mu na makusantansa kuma a harka ta da'awa, muna so a sanar da mu domin duba yadda za a ainihin wato a zartar da wannan wasiya. In kuma akwai wani gyara a kai, za mu iya gyarawa cewa kaza ya kamata a yi, ba kaza ya kamata a yi ba. Wannan yana daga cikin abubuwa na gaggawa da ake so daga zaran mutum Allah ya ɗauki rayuwarsa a binciki waɗannan abubuwa, sannan a fara aiwatar da su. Sannan daga baya kuma sai a zo a fara wasu abubuwa wanda za su biyo baya game da harkokin kasuwarsa, shagungunansa, Yaya kasuwar take tafiya, yaya abin ke gudana. Mu ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da ka yi wa wani, wallahi kai ma ka jira za a yi maka wallahi. Saboda haka duk amanar da take hannunka na wani mutum, ko yana raye ko bayan ya mutu, wallahi ka ji tsoron Allah, ka riƙe wannan amana tsakaninka da Allah. Domin kai ma kamar yadda ya mutu ya bari, wallahi kai ma za ka mutu ka bari. Allah da kansa san da ya ja hankalin mutane, wal yakhsha alladhina law taraku min ba'dihim dhurriyatan dhi'afan min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ya ce waɗanda suke zaluntar marayu da waɗanda aka bar musu amana, su ji tsoron su ma fa za su iya mutuwa su bar marayu wanda suke masu rauni, ƙananan yara ko mata da ba su da rauni. Wallahi su ji tsoron Allah, su ma Allah zai jarrabe su da mutuwa su bar nasu. Ya kuke tsammani idan kai ba daidai ba kuma ka mutu kai ma ka bar naka, me kake tsammanin za a yi musu? Saboda haka wallahi duk mu ji tsoron Allah. Ba wani wanda zai saura a wannan rayuwar, ba wani wanda yake da wani gata, kuma ba wani wanda za a saurara, ba wani wanda ya an yi shawara da shi ya saita komai sannan za a ɗauki rayuwarsa. Wallahi babu shi a duniya. Kwatsam za ta zo maka, la ta'atikum illa bagatatan, ba ta zuwa he kwatsam, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu kuma yi abin da ya dace, mu kuma yi abin da ya kamata domin mu game da Allah lafiya, mu zauna da junan mu lafiya. Allah ya ji kan Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske da rahama cikin kabarin shi. Abin da ya bari na alkhairi Allah ya saka masa albarka, kusakuransa da matsalolinsa Allah ya yafe masa. Wannan ba wani wanda ya fi ƙarfin su, ba wani ɗan adam da bai laifi, ba wani ɗan adam da ba shi da daidai. Kawai Allah yana dubar manya-manyan alkhairanka ne, wata jawaza an sayyi'ati, sai ya yafe maka abin da ainihin wato yake na kusakuranka. Saboda haka muna nan akan wannan, kuma muna nan akan wannan tsari, muna fata Allah ya mana rahama. Kamar yadda Malam Ahmad a Gombe ya gabatar, muna tare da ƴan uwa da yawa da muka zo wannan ta'aziyya. Kamar yadda kuka sani, mu muna Saudiya, dan mu mun tahi daga da asuba, kusan da asuba ko kafin asuba. Saboda haka muna saman jirgi Allah ya ɗauki rayuwar Malam Sadiq. Wallahi ina sauka a jirgi, wani ikon Allah, ina buɗe wayata, mutum na farko da ya fara kira na, wanda ban ma san waye ba, abin da ya fara gaya min shine, "Malam, na bugo ne in maka ta'aziyya." Nace, "Ta'aziyar wa kuma?" Yace, "Malam Sadiq ai ya rasu, ba kan labari ne?" Yace masa, "Yanzu nan jirgin mu ko gama garawa a ƙasa bai yi ba, yanzu muka sauka a gun." Yace, "Yasa ba za ka samu labari ba, ya rasu da daddare ko kuma kuna sama, ko da asuba ko kuma kuna sama." Wannan shine. Haka na ji na sauko cikin farin ciki lokaci guda, farin cikin da ke tattare da ni gaba ɗaya ya bar abin. Mutane suna ta barka da dawowa, amma gaba ɗaya ban san ina nake ba. Saboda abin mutumin da ya zama amini irin wannan, kuma kun saba da abubuwa na alkhairi, lokaci ɗaya a ce Allah ya ɗauke shi, akwai abin takaici da zafi. Amma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, innal ayna latadma'u wal qalbu la yahzan wala naqulu illa ma yurdihi rabb wa inna bi firaqika ya Sadiq Pharmacy da mahzununa. Allah ka ji kansa, Allah ka masa rahama, Allah ka gafarta masa. Sannan muna ba da shawara, ku yi haƙuri, mu masu da'awa ne, nahnu du'atun la qudatu. Duk inda muka zo sai mun ba da shawara ta da'awa. Hakika Malam Sadiq sanannen mutum ne a cikin al'umma, kuma mutane da yawa za su buƙaci zuwa domin yin ta'aziyya. To amma muna ba da shawara, wannan zaman a takaita shi, sannan a takaita masu zama. Ku yi haƙuri, wallahi mu ma za mu mutu. In muka mutu ba mu gaya muku abin da ya tabbata sunnar manzo Allah ba, wallahi mun ci amanar. Saboda haka a takaita zaman nan, wanda duk suka zo suka yi ta'aziyya su tashi su tafi. A bar adadin mutane ƴan uwansa wanda ba su wuce mutum biyu ko uku ba. Su ma duk wanda ya zo ya ta'aziyya, don Allah ya yi haƙuri ya tashi ya tafi. Wannan zama kun sani sunnar manzon Allah ba ta yarda da shi ba, wallahi ba ta yarda da shi ba. Malam Sadiq rayuwarsa gaba ɗaya akan sunna ta ƙare, akan sa ya rayu, akan sa yi harkokinsa, akan sunna ya mutu. To mu yi ƙoƙari mu masa gata da yafi kowanne gata, shine mu gudanar da jana'izarsa akan tsarin sunnar manzon Allah. Hatta a gurin rasuwarsa muna jinjina wa ƴan uwansa da mahaifiyarsa da sauran bayan Allah, irin su Komanda, irin su Malam Ahmad, irin su Malam Baban Maryam, irin su Dr. Tallaga, su Malam Murtala, da aka yi shawarwari cewa a yi wa malam jana'iza a Kano. Wannan ita ce sunnar manzon Allah. Duk abin da aka yi aka saba aka dawo da duk wanda ya mutu a wani gari, kuka dawo da shi wani gari ko garin sa na haihuwa ne, kuka mara sallah, kun saba wa sunnar Annabi Muhammad. Wannan shine ka'ida. Ga karatun nan a fili, akwai Ahkamul Jana'iz, akwai ga sunan da yawa, kuma duk muna karanta muna ga mutane, amma sai abin ya faɗo mana kuma duk sai mu burkice.
Mu gagara aiwatar da shi. Saboda haka muna roƙo don Allah a takaita wannan zama, a takaita. Ƙanina, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ya rasu, ina umara. Na bugo waya na ce wa ƴan uwana da sauran abokai, ga su Malam Ahmad dukansu, ga su komanda. Na ce duk da bana nan ban yadda wani ya zauna a ƙofar gidansa karɓar gaisuwa ba. Wasu ba su ji daɗi ba. Babban abin da ake buƙata addu'a, addu'a kuma ko daga birnin Sin kai ta za ta isa har cikin kabarin Malam Sadiq. Amma dole haka aka haƙura, tunda ni ne waliyi amrihi ɗinsa, ni ne wanda na fi cancanta in ba da doka a kansa, tunda ni ne yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka dole aka haƙura, kowa ya watse. Yanzu maganar ba ta ƙare ba. Wannan ba zai ƙara masa komai ba, ba zai kuma rage masa komai ba, amma addu'a tana iya ƙara masa. Don haka don Allah muna ba da shawara a zauna a yi shawara, kwamanda, a duba me ya kamata a yi, a haƙurtar da mutane, a tabbatar wa Malam Sadiq malamin addini ne kuma mai bin sunnar Manzon Allah. Duniya ta san da haka tun daga yanayin gudanar da jana'izarsa. Mun sani akwai ra'ayoyi da yawa waɗanda sun saba wannan abun, amma mu sani ra'ayin Annabi Muhammadu wallahi tallahi shine ra'ayi, ba ra'ayinmu ba. Da haka don Allah muna roƙon wannan a yi ƙoƙari a tabbatar da wannan, a tabbatar da an taƙaita masu zama, wanda za su zauna mutum biyu ko uku ko mutum biyar. Wanda duk ya zo yi ta'aziyya, kwamanda a yi bayani, malam mun gode da ta'aziyya kuma muna ba da haƙuri babu zama, da haka muna ba da haƙuri a tafi. Mu ma da ka gan mu a nan larurar mu zauna ce ta zaunar da mu, da haka gobe ko jibi ba za ka gan mu a nan ba, shikenan. Amma a zo a sa tanti a taro a yi ta abin nan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ainihin wato Ja'far bin Abi Talib ya rasu, cewa ya isna uli ali Ja'far, ku dinga abinci kuna girkuwa kuna kawowa gidan Ja'far a bawa matansa da ƴaƴansa su ci, fa innahum qad shuggilu, saboda raɗaɗin rasuwar Ja'far ta shagaltar da su, ko girki ba sa iya girki, da haka ku girko ku kawo. Amma mu yanzu idan aka yi mutuwa sai dai a girko daga cikin gida a kawo, wanda wannan ya saba wa sunna. Kuma muna karantar da abun nan dare da rana, amma har yanzu in abu ya same mu duk sai mu ruɗe, hankalinmu ya fita, mu ta abubuwa wanda ba su dace ba. To kan na tsawaita mana da yawa, ta'aziyya ce muka zo. Muna addu'a Allah ya ji kan Malam Sadiq Pharmacy, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Bayan Allah da suka yi ta ba da gudunmawa daga rashin lafiyarsa, daga kwanciyarsa har zuwa yau, har zuwa ila yawmit tanadi, Allah ya saka musu da alheri. Ɗan uwa sun ba da gudunmawa, sun yi iya abin da za su yi. Wallahi in gata na kulawa na sa mutum ya rayu, wallahi Malam Sadiq da ya rayu. Babu gatan da ba a yi wa Malam Sadiq ba. Ƴan uwansa sun yi, danginsa sun yi, matansa sun yi, mahaifiyarsa ta yi, mu a matsayinmu na abokansa mun yi, asibiti sun yi, mutane da yawa sun ba da gudunmawarsu, amma Allah bai sa zai tashi ba. To wannan kuma ya rage mu sani cewa duk gata, duk gata, wallahi in ajalin mutum yayi magana ta kare. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajali ya zo ba a jinkirta mutum ko da sa'a, kuma ba a ƙara masa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Dan uwa muna tare da bayan Allah. Muhammad ko kamar shi Tinka ya ɗauki, ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ɗaukar ɗawainiyar jinyar Malam Sadiq, wanda Allah bai kaddara zai tashi ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Haka akwai wanda sun zo ta'aziyya, abin nan sun zo gaishe shi mara rashin lafiya, kuma sun zo ta'aziyya, irin shi Jamilu Isaka gwamna, irin su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da dai shauransu, duka sun je sun masa gaisuwa, kuma sannan a wasu daga cikin sun zo sun yi ta'aziyya. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya biya kowa da aljanna. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Ban sani Malam Ahmad ko akwai yawa cikin ko bafaninsa ko wani zai responding abubuwan da muka magana. Na'am.
Na zaman nan a faɗaɗa abin zuwa mata su ne problem.
haka Haka ne.
Gaskiya da mata.
Gaskiya ne, haka ne. To shikenan, Allah ya saka. To akwai ɗan ƙarin bayani gaskiya wanda Allah ya saka Malam Ahmad ya ba da shawara game da wannan zama da ake magana cewa a takaita shi. To ba iya nan maza ba, babban ma fitinar inda take shine gida gurin mata, wanda ko a rasuwar ƙanina akan ɓangaren mata nan muka so mu samu matsala, amma dai da ikon Allah, Allah ya takaita ta, muka yi ƙoƙari muka take abu. So don haka lallai su ma mata gaskiya muna roƙo su takaita wannan zama, a taro a zo a cika gida. Yanzu haka an ce cikin gidan a cike yake da mata. To duk wallahi bai da fa'ida, wallahi bai da fa'ida jama'a. Wallahi, wallahi bin addini yadda Annabi ya karantar wallahi shine zaman lafiyar.
Duk wata abu da za a nuna na hayaniya, wallahi bai da amfani idan Allah bai karɓa abun ba, in kuma bai zo akan sunnar Manzon Allah ba. Saboda haka muna ba da haƙuri, musamman ƴan uwa manya, su baffanunsa da kawunai da kuma wanda suke yayu, su yi haƙuri su takaita wannan abun, musamman a ɓangaren mata, a ja hankalinsu. Kuma su ma za mu samu dama mu je mu yi musu nasiha cewa su yi haƙuri da wannan zama, kowace ta koma gidan mijinta ko gidan babanta, ya fi alkhairi sama da zauna. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka. Na'am. Masha Allah.
الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kamar yadda 'yan uwa suka haɗo jama'a aka zo wannan ta'aziyya ta Malam Abubakar Pharmacy, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma Malam Abubakar, Allah ya gafarta masa, zuriyar da ya bari Allah ya ɗayyaba ta, sauran iyalai da 'yan uwa duka Allah ya ba mu haƙuri. Kuma Malam Albani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya karantar da mu, ya mana wa'azi. To gaskiya abinda muke fama da shi a yanzu ba wai wa'azin ne ba a yi ba, ba kuma karantarwa ce ba a yi ba, amma gaskiya ɗabbaƙawar tana da wahala, ɗabbaƙawar tana da wahala, ɗabbaƙawar tana da wahala. Sai an daure, an jajirce, an rufe ido ake iya faɗin gaskiya kuma a ɗabbaƙa gaskiyar. Duk abin da ya faɗa ɗin nan haka shari'a ta karantar. Tun farko da aka kawo mana shawara a nan cewa a masa janaza can a Kano inda Allah ya karɓe shi, ko kuma a dawo da shi. Don da gaskiya an yi ittifaƙi ma a dawo da shi. To sai wannan maganan cewa a yi masa janaza can shi ya fi dacewa da shari'a. Muna zaune nan, ina ganin ko shi kwamanda yana nan, shi ya zo da magana, ga yayansa can Malam Aminu. Suka ce yaya? Na ce gaskiya in maganar shari'a ce, abinda suka faɗa ɗin nan ita ce shari'a. To take kafin nan ma mahaifiyarsa ta ce ita ta yarda, tunda an ce shari'a ta sallama, yayansa ma ya ce ya sallama. To kafin nan baffanninsa sun tashi ba su dawo ba. A taƙaice aka ce a kira su, muka ce a'a, ai tun da shari'a ga yadda ta ce, a zartar da abin da shari'a ta ce. Aka ce to yanzu ɗan lokacin da ya ragen za a samu har a masa tajhizi, a je a masa janaza. Komanda ya duba ce insha Allahu za a yi. Muka ce to shikenan, a sanar da su. Take aka sanar kuma aka gabatar da duk abin da aka gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Mu nan kusan wato ba nan matsalar take ba a zaman, don Malam Abubakar Pharmacy mutum ne mai jama'a. Idan an ce ko daga ɓangare ma mutum ɗaya, mutum ɗaya kawai, sai a cika masallacin nan kuma a cika wajen. Amma matsala kamar yadda ka faɗa a cikin gidan nan, a cikin gidan nan a can matsalar take. Ban san ta inda za a tinkare su kowa ta tafi gidan mijinta ba. Amma gaskiyar magana mafi alkhairi, daga yanzu kowace ce ta tafi gidansu, shi fi musu alheri. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta kwana, wato ta yi takaban kwana 3 ga wani namiji wanda ba mijinta ba. To amma fa karɓan wannan ɗin sai a hankali. Amma da yake yanzu Allah ya taimake mu dai ana faɗan kuma ana rage wani abu, in Allah da za mu je tashar da ake so a je ɗin.
Bitadarij, bitadarij, bitadarij. Gaskiya malamai suna tasowa kuma fuka-fukai biyu, ga ilimin zamani, ga ilimin addini. To in Allah ya yarda abubuwan nan duka za su kau bi iznillahi ta'ala. Kuma da ai baka isa ka faɗi wannan maganar ba. Da maganar nan da yayi, da kafin ya kare an yi waje da shi. Amma yanzu gashi ya faɗe ta lafiya lafiya, kuma ana shiru ana sauraron sa. To sauran ma duka in Allah da za mu cimma nasara, za mu cimma buri, kuma mu samu a je a faɗa musu an sauke. Don na faɗa musu tun jiya, fagatan da za mu yi wa Abubakar Sadiq, mu bi shari'a. Shi ya karantar, an karantar da shi. To bai kamata mu kawar da shi akan abin da ya karantar da wani ko wasu, su kuma shi kuma aka karantar da shi ba. Mu tabbatar masa da abin da ya tafi a kai. Wannan shine mun masa adalci. To kuma mun samu an fahimce mu, an aiwatar da wancan matakin na farkon. To wannan ɗin ma kuma in Allah ya yarda za a yi, in Allah ya yarda za a yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma bakina da nasa, gaskiya ya ambata mana alkhairorin Malam Albani. Ya ambata min alkhairori da yawa. Ya ce min malam, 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 Malam Albani, Malam Albani, sai ya shiru. Sai ya ce mutumin kirki ne. To na jinjina magana, kuma maganan ta zauna a cikin zuciyata. Na ce to gaskiya idan malamai ana samun irin haka, to gaskiya mun fara taka matakalan tudun na tsira. Ba zai zama irin yadda da ake faɗa malami da malami ba ga maciji. Yanzu in ya zama malami zai yaba malami ɗan uwansa ba a idonsa ba, to gaskiya an fara cimma nasara, kuma an fara samun abin da ake nema. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna zumunci, kuma kun aikata zumunci, kuma zumunci ya faru. Malam Abubakar, Allah ya gafarta masa. Sauran dangi duka, la na'asafu bima fa'ala Allah. Allah ya gafarta masa, Allah ya ɗayyaba bayansa. Mu kuma mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa Allah mai da shi gida lafiya, ko kuma inda ya fito lafiya. Allah ya karɓa muku wannan zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma za ku shiga su kusa rabu saboda gidan ba alawus kuma suna nan da kam abin da aka yi.
Eh, za mu rabu, amma dai gaskiya mu je mu.
Ko biyar.